Goron Tula littafi na 36, ci gaban labarin namu. Washe gari jirgin ƙarfe 8 Grandma da Anty Anike suka bi. Saboda zumuɗi Grandma ko su Mira bata bari sun yi sallama ba, domin Mira ita da UA suna can suna bacci tun ƙarfe 7:30. Grandma ta ganta Dadi ta hana Dadi zaman lafiya, sai da ya saka aka kai su airport bayan ya bata kuɗaɗe masu yawan gaske. Kafin ta tafi sai da ta kulle ko'ina na gidan har kicin, a cewarta wai kada Hajiya Firdausi ta haɗa baki da su Mary a zo a saka mata mugun abu a ɗaki. Ɓangaren Amir kuwa tun ƙarfe 8 Sunshine ya aiko kiransa, domin bilhaƙƙi da gaskiya Amir ya tsayawa Sunshine ɗin a zuciyarsa, ganinsa yake kamar ɗansa Fahad, duk da ba a yi suna ba sun saka wa yaron suna Fahad. Idan mace ce dama suka ce Farida sunan matar Sunshine ɗin za a saka, idan namiji ne Fahad. To bayan ɓacewar Fahad ɗin ne da Farida ta ƙara samun wani ciki da ta haihu aka saka sunanta, wanda tana haihuwar Allah ya amshi abarsa. Ko da aka zo kiran Amir already ya yi wanka. Ko da aka zo kiran Amir yawwa. Ko da aka zo kiran Amir already ya yi wanka ya shirya, domin tafiya yake son yi Lagos ya je ya ga halin da Subai'a take ciki ya dawo, domin ya kira ta wayarta a kashe. Zaune ya same sa shi ma ya shirya cikin tsadaddan voile ash colour da hula da takalmi, ya saka farar medical glass yana karatu a jarida. Da fara'a sosai ya amsa gaisuwar da Amir ɗin yake masa. "Ya jiki?" Amir ya tambaye sa. "Na ji sauƙi sosai, alhamdulillahi." Murmushi Amir ya yi tare da cewa, "Ka yi bacci jiya kuwa?" Kallonsa Sunshine yake, a zuciyarsa cewa yake, "Allah mai iko, hatta da murmushin irin na Farida ne." Da ɗago da kai Amir ya yi daga aikin da yake na buɗe box ɗin yana shirin auna Sunshine ɗin. Jin ya yi shiru ne ya saka shi ɗago da kansa. Wannan karon kasa haƙuri Amir ya yi. "Sir, me yasa tun jiya da na zo kake ta faman kallo na, kuma da alama kana faɗawa a tunani?" Murmushi Sunshine ya yi tare da cewa, "Akwai dalili. Zan faɗa maka idan na kai ƙarshe." Cike da mamakin dattijon Amir ya bi sa da kallo, har zai yi magana kuma ya fasa. Lokaci ɗaya ya ji ma gidan ya fita a ransa. Auna sa ya yi bai ƙara cewa komai ba. "Sir, kana da buƙatar rage tunani. BP ɗinka ya ƙara hawa sosai fa. Mu je ka ci abinci, idan muka gama za mu yi magana." Sunshine ya faɗa tare da miƙewa ya ɗauki tsadaddiyar sandarsa ya wuce dining area ɗinsa. Tunani fal a ransa, time ya duba, ƙarfe 9 daidai. Likitansa zai ƙaraso domin duk sati yake amsar treatment a wurinsa. Ɗan Indiya ne, duk sati sai ya zo Ghana a auna sa. Dr. Rashid tun jiya ya kira sa, cikin dare suka yi magana da shi. Miƙewa Amir ya yi, ya bi bayan dattijon ya zauna. Ko da ya zo har Sunshine ya zuba abin da zai ci da kansa ya fara ci. Tea Amir ya haɗa da kuma Irish ya fara ci. Babu cikinsu mai magana sai kallo da Sunshine ke bin Amir ɗin da shi, wanda wannan karon shi Amir ya gama sarewa da lamarin tsohon, har dan yana da jarumtaka. Da wani ne ba ma zai iya cin komai ba, zai bar gidan da ƙafarsa. Har suka gama cin abincin fa babu wanda ya yi magana. "Mu koma falo," Sunshine ya faɗa tare da duba time, ƙarfe 9. Amir wanda gaba ɗaya jikinsa ya gama canzawa, lokaci ɗaya ya ji yana jin wata hajijiya, da ƙyar ya miƙe yana Karanto addu'o'i domin ya gama tsorata da lamarin dattijon, saboda ya tabbatar wani abu aka saka masa a abinci. Sosai ya yi da na sanin biye ma Daddy ma da ya zo nan har ya ci abinci. Da ƙyar ya kai kansa falo kafin ya kai ga kujera, nan ya zube tare da ficewa hayyacinsa daidai messenger ɗinsa na shigowa. "Sir, Dr. Rashid na bakin ƙofa." Da hannu Sunshine ya masa alama ya shigo. Duƙawa ya yi tare da miƙewa ya fice. Second 10 sai ga Dr. Rashid ya shigo. A tsaye ya samu Sunshine ɗin yana ƙarewa Amir kallo da yake kwance magashiyan kan lallausan kafet ɗin ɗakin. Cikin girmamawa Rashid ya gaishe da Sunshine ba tare da ya amsa ba ya ce, "Cire masa rigar jikinsa." Cikin bin umarni ya cire rigar ta Amir ɗin kuwa da yake yana sanye ne da blue kaftan mai gajeriyar riga. Kasancewar Rashid shi ma gabjeje ne, sai ɗaukan Amir bai masa wahala ba. Ya cire rigar jikinsa zai cire white vest ɗinsa. Sunshine ya ɗaga masa hannu tare da matsowa yana gyara glass ɗinsa, ganin star ɗin gefen kafaɗar Amir ɗin kuma daidai wurin da aka yi ta. Hoto ya ciro ya duba, illa kuwa alamar ce ya gani. Ya Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana faɗa yayi taga-taga zai faɗi yana nunan Amir. Saurin riƙosa Rashid ya yi tare da cewa, "Be careful, sir." Rashid, take his blood and mine, do DNA test now. "Okay sir," Rashid ya faɗa tare da aiwatar da abin da aka umarce sa. Ya ciro na'urar, kun san Indiyawa ba dai aiki ba, suna da fasaha sosai, aikin da zai kai sati result bai fito ba, a cikin minti 3 za su iya duba ka su baka sakamako. Haka aka yi kuwa, bayan result ya fito shi kanshi Rashid ya shiga ruɗani da mamaki, kasancewar babu wanda ya taɓa sanin da akwai wani da wanda yake rayuwa a matsayin ɗan Sunshine. "Sir, he is your son." "Oh my God," Rashid ya faɗa tare da tashi da sauri ya miƙa wa Sunshine result ɗin. Saboda farin ciki Sunshine bai san lokacin da ya zube ƙasa yana zuba wa Allah godiya ba da kirari. Kafin ya ɗago ya je gun Amir ɗin ya rungumo sa yana zubar da hawaye. "Ka masa allura ya dawo hayyacinsa," Sunshine ya faɗa still Amir na rungume a jikinsa. "Sir, dole sai ya kai nan da one hour kafin ya farka." "Ok, kira two guard su zo su kai sa bedroom ɗina," ya faɗa tare da miƙewa ya zauna yana cire glass ɗinsa tare da goge fuskarsa. Fita Rashid ya yi ciki tsananin mamaki da farin ciki domin ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ganin magajin Sunshine ɗin, saboda babu tuggun da bai sani ba wanda Alhaji Munir ɗan uwan Sunshine ɗin bai ƙulla masa ba don kawai ya mutu ya gaji dukiyarsa. Shekara 20 yana kula da Sunshine. Haka aka ɗauki Amir aka kai private room ɗin na Sunshine tare da kwantar da shi. Dawowa Rashid ya yi bayan guard ɗin sun fita zai fara bawa Sunshine treatment. Dakatar da shi Sunshine ya yi tare da cewa, "Not now Rashid, ka zauna kawai, akwai yiwuwar za ka ƙara kwana a nan." "Okay sir," Rashid ya faɗa cike da murna. Dialing ɗin number ɗin Adewale Sunshine ya yi, bugu biyu ya ɗaga. Wannan lokacin suna tare da UA a part ɗinsa. Yana masa nasiha akan auren da aka masa da kuma lurar da shi akan rayuwa, wanda wannan ne na farko da ya taɓa shiga tsakaninsu. Sai dai su zauna irin haka shine first in their history. "Komai kake, ina son ganin ka nan da one hour, kai da Mira da mijinta da kuma takardun haihuwar Amir idan suna nan. Private jet ɗina yana nan Lagos, zai tashi nan da 30 minutes. Ku kaɗai za a ɗauka a ciki," Sunshine ya faɗa kafin ma Adewale ya samu damar yin masa wata magana ya kashe wayar. Da yake handsfree ya saka, kallon juna suka yi kafin Daddy ya ce, "Je ka ku shirya Mu tafi, ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Miƙewa shi ma UA ya yi tare da barin part ɗin. To masu saurare na, kun ji fa me zai faru. Shi dai Adewale ya dage cewa ko da ke result ya riga ya fito. To, ku dai biyo ni don jin labarin nan yadda zai kai ƙarshe. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da kuma like. Na gode.